Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da wannan gida na talabijin ɗin mujallar Matashiya ya shirya kuma yake tsarawa don gayyato baƙi daban-daban waɗanda suke da alhaki ko kuma suke ciki tsundum a masana'antar Kannywood. A kowane mako mukan yi ƙoƙari wajen gayyatar baƙo domin ya shigo don ya ba da tasa gudunmawar. A wannan satin ma, cikin yardar Allah, mun karɓi bakuncin guda daga cikin masu taka rawa kuma masu ba da muhimmiyar gudunmawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ku biyo mu domin ganin wanda muke tare da shi, sunansa, cikakken tarihin rayuwarsa da kuma abubuwan da ya fi ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. A babban bako, a madadin masu kallon wannan tasha, mu ne maka lale marhabin a cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood.
Na gode, na gode sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya bar zumunci.
To, masu kallo da sauraro, ban gaya musu wa muke tare da shi ba. Na bari ne dama su ji cikakken sunan, daga bisani sai mu ɗora inda ya kamata.
Eh, gaskiya ne. To, alhamdulillah ala kulli halin. Sunana SK Costume, wanda aka fi sani da SK na Garzali Miko. Sunana Sagiru Adamu Galadima, Costume a masana'antar industry.
So Malam Sagir Adamu Galadima. Kamar yadda kuka ji masu kallo, yau muna tare da Sagir Adamu Galadima, wanda aka fi sani da SK Costume. Kuma guda ne cikin masu ba da gudunmawa a masana'antar Kano wajen samarwa da kuma ba da tufafi da ake amfani da su, zan iya cewa sutura ko Malam Sagir, wanda ake amfani da su ga su 'yan wasan su sanya domin gabatar da wannan aiki nasu.
Sosai da sosai.
Malam Sagir Adamu, bisa al'ada ta shirin, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Gaskiya ne. To, takaitaccen tarihin rayuwa abu ne mai ɗan tsayi, sai dai a takaita ɗin duk da haka. Eh, to a kowane lokaci ka san idan kana rayuwa baka san inda Allah ya zai kai gobanka ba.
Haka.
Sannan a kowane lokaci muna addu'a da fatan alkhairi, sannan iyayenmu suna yi mana. To, babu abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Eh, kamar kaɗan daga cikin tarihi na na masana'antar industry.
Wai tarihi da nake nufi na rayuwa daga haihuwa zuwa yanzu, da ilimi da iyali. Shin Sagir ya rufe ƙofa ko kuma ta uku ce zuwa yanzu?
Ah, ko ta ɗaya ma bata shigo ba. A ko ta ɗaya bata shigo ba, sakamakon har yanzu ban kai level ɗin da ya kamata a ce na yi wannan abun ba. Amma yanzu cikin ikon Allah yanzu ina da ragowar remain 5 months haka ya rage bikina a yi shi.
To, a ina aka haifi Sagir, a wace shekara, wace firamare ya yi, wace jami'a ya gama da sauransu?
Gaskiya ne. A cikin unguwar Dakata, Nasarawa Local Government. Ana aka haife ni. Na yi makarantar firamare Dakata Primary School. Na yi secondary school ɗina a garin Jigawa, Unity Ringim. Na yi university ɗina KUT Wudil. Alhamdulillah, kuma ban samu fail a cikin lamarina ba. Na yi na gama lafiya.
To, alhamdulillah. Za mu iya cewa bakon da muke tare da shi a yau graduate ne, yana riƙe da kwalinsa na digiri. Masha Allah, muna alfahari da haka, domin ka gayyaci bako da ya kai matakin ilimi irin wannan, ba ko shakka abin alfahari ne.
Sosai da sosai.
To, bayan jin takaitaccen tarihin rayuwa, ya aka yi aka tsinci kai a cikin masana'antar Kannywood?
Gaskiya tsintar kai a cikin masana'antar industry sai dai na faɗi kamar iya wanda na tashi na gani ina yi a ciki. Sakamakon tun bani da wani wayo ni nake mu'amala a cikin industry. Akwai mai gidana wanda aka fi sani da Small Jay-Z. Shi ne mai gidana. So duk wasu Kayayyaki da ya kamata ya amfani da su a masana'antar industry, in dai ƙananan kaya ne, babu sama da shi. Har ta kai ta kawo da ya yaye ni, ni ma nake tsaye da ƙafata. Duk wasu abubuwa sai ya koma ya mallaka min su, ni na ci gaba da wani responsibility na masana'antar industry, shi kuma ya tafi ya zama actor.
To Malam Sagir, masana'antar Kannywood masana'anta ce da take da faɗin gaske.
Sosai da
Duk wanda ya shigo sai ka ji an ce shi ya fi ƙwarewa ne a ɓangaren kaza, a ce wannan ai mawaƙi ne, a wannan marubuci ne, wannan mai bada umarni ne da sauransu. To kai a cikin wannan masana'antar baki ɗaya, a wanda fanni ka fi ƙwarewa?
Ni na fi ƙwarewa wajen fannin ba da sutura.
Sutura.
Sutura nake bayarwa.
Na'am.
Duk jarumin da zai yi amfani da in dai kayan sawa ne, musamman ƙananan kaya. To a industry zan iya cewa kaf industry babu wanda ya kai ni ba da ƙananan kaya. In dai ƙananan kaya ne, ni lamba ɗaya.
Wato kai kake samar da sutura a fina-finan da ake shirya.
Sosai da sosai.
Kuma ka ce ka fi ɓangaren ƙananan kaya.
Sosai da sosai. Ƙananan kaya sosai.
Sauran da wani producer ya shirya wani shiri yake gayyata Sagir ya ce a kawo masa babban riga da carbi da hula, Sagir bai da shiri a nan.
Ina wannan ma ina ba da shi.
Na'am.
So amma bana bayarwa akan ƙananan fina-finai haka. Saboda ɗinka su ake yi manyan kaya.
Na'am.
So idan muka yi magana da producer, ya danganta da irin nauyinsa da irin fitar da zai yi shi ma. Amma inda na fi ƙwarewa shine ƙananan kaya. Amma manyan kaya idan babban labari ne, ina ba da shi.
Na'am. Ya danganta da girman labarin da wanda ya kawo maka.
Gaskiya ne, ya danganta da kamar girman labari haka. Kuma ya danganta da waɗanda suke ɗaukar responsibility ɗin shi wannan shirin fim ɗin.
Haka. To SK, saboda ga inda ka fi ba da gudunmawa kuma ka fi ƙwarewa, ma'ana harkar costume ko mu ce samar da kaya a cikin shirin fina-finai. Wai ita wannan harkar ta costume ɗin me ta ƙunsa kuma ya ake yin ta?
A gaskiya ita wannan harka ta costume ta ɗan fuskanci ƙalubale da yawa, sannan kuma ta fuskanci nasarori a rayuwa, musamman a ce an wayi gari kana cikin yinta.
Na'am.
Kai tsaye ba za ka iya tunkarar lamarin ba, saboda idan ba ka da maigida ba za ka shiga ta daɗin rai ba. So sakamakon haka tun ina ɗan ƙarami na nake bin maigidana komai zan zo zan wanke kaya, zan goge su, zan kai a taɓa, mu je gurin aiki. Zai zauna a gefe. Duk wani jarumi a masana'antar industry, har in dai babban actor ne, kai har ƙananan aktoci, idan za a ba su kaya, maigidana yana nuna min kaya ya ware mun su, ya ce ga wanda zan ba wa wane kaza. To zan zo in baka kaya ka saka, zan zo in gyara maka su a jikinka. Idan folding ya kamata in yi maka na hannu zan yi ma. Idan na ɗan ga wani abun da bai yi gaye da yawa a jikinka ba, nakan iya cire shi ma in ajiye a gefe. In saka wanda nake so ni a karan kaina, saboda ni ya fi min kyau.
To ku a gurin ku tunda harkar ku ce, su ire-iren wayannan kayan, musamman ƙananan kaya da kace ka fi ƙwarewa wajen ba da su, siyansa ake yi ko kuma a'a shin karɓo su ake a wasu gurare a kawo su masu sawa su saka?
Eh, gaskiya ne. A ba karɓo aransa ake yi ba. Muna siyo su ne. Duk wani aiki idan za ka yi, za ka zo za a baka script. Idan ka je ka karanta script, akwai wanda idan ya ƙware a cikin layin zai fitar da schedule na aikin da za a yi. To idan ka fitar, za ka je ka samu producer, za ka gaya mai cewa kayan da za a yi amfani da su kala kaza ne kuma guda kaza ne. Abin da za ka iya karɓa a ciki shine za ka iya karɓa wani ka ce 100,000, wani 80,000, wani ya danganta dai da girman aiki a gurinka.
Yanda ake bawa jarumi script ya karanta, haka ake bawa mai costume script ya karanta.
Sosai da sosai.
Kowace irin fitowa.
Kowace iriyar fitowa haka za a ba wa costume ya karanta.
Sakamakon idan ba a bawa costume script ya karanta ba, ba zai san idan aka zauna a wannan location ɗin ga irin kayan da za a sa ba. Kamar just like irin for example, akwai irin kamar scene da za a yi na join haka. Idan ba a baka script ka karanta ba, in aka ce zaman hutawa ne na jin daɗi, just at any time za ka ga kowa zai iya zuwa da kayan da yake so a ransa. To amma kai costume ya danganta da irin yadda labari ya tafi. Idan gaye ne a cikin labari, to duk wani abu da za ka yi, za ka yi ƙoƙari ka haɗa mai gaye. Yanzu aka zo aka ce in za ka yi zaman, kamar misali za ka ɗau wasu sinasinai a cikin gadin, waɗanne irin kaya kake ganin ya kamata a yi amfani da su a matsayinka na kai ma'aikaci? Wani zai iya cewa to a sa ƙananan kaya mana, a sa manyan kaya mana. Wani ma zai iya cewa to a sa tirikwata da riga normal ko just like irin armless ce.
Wato harkar dai tana buƙatar ƙwarewa da sauran abubuwa tunda an daɗe a cikin harkar.
Sosai da sosai ma, sosai da sosai.
Waɗanne fina-finai ne fitattu waɗanda za ka iya tunawa ka gaya wa masu kallo cewar kai ne ka samar da suturin da aka sa a wannan fina-finan?
Gaskiya ne, akwai manyan fina-finai gaskiya, kamar at least za su kai guda bakwai haka ko guda takwas ma. Akwai Ribar Duniya na Adam A. Zango.
Ya fita kasuwa.
Ya fita kasuwa. Sannan akwai Bugun Numfashi na su MZ. Sannan akwai Taƙaddama. Sannan akwai Murjanatu. Sannan da akwai Dalilin Aure.
Duk wayannan kai ka samar da suturin da aka saka a ciki.
Duk waɗannan kayan da aka sa a ciki ni ne mai ba da su.
To SK.
Sannan akwai fim ɗin Sanda.
Sannan na'am.
Wannan shine babban fim ɗin ma da yake akan irin this situation ɗin nan na yanzu, wanda shine yake tauraron sa yake haskawa. To wannan fim ɗin Sanda ma.
Masu kallo za su ce SK ya karɓi manyan kuɗi a wannan.
Ah, masha Allah, sai godiyar Ubangiji, an karɓi na rufin asiri sosai mai kyau ma.
To masha Allah, yanzu mu kalli harkar ka ta samar da wa'annan suturin. Shin akwai jaruman da idan aka gayyace su suka zo gurin da ake wato shirya wa'annan fina-finai, ka zo da suturin aka kawo domin a ba su, akwai jaruman da ba sa karɓar irin wannan su ce su da kayansu za su yi amfani?
Gaskiya ne. Akwai jaruman da suke 'yan iya yi ne, wanda idan mutum ya zo da kayansa ya ce ma zai yi amfani da kayansa, sakamakon kai ma a gurinka ɗan rage wani aiki ne. In ya zo da kayansa ba za ka iya cewa ba zai yi amfani da kayansa ba. Amma za ka karɓi kayan nasa, ya kasance ka yi handling ɗinsu a hannunka, sai ka cire nasan, sai ka ajiye su a ƙasa, ka ɗan ware mai su daban, sai ka saka naka a ciki, sakamakon kada a je a gama aiki producer ya zo ya ga mutum ya zo ya yi da kayansa, sakamakon kai kuma an baka haƙƙinka wanda za ka kawo wa mutum, to don me za ka bari ya yi amfani da nashi?
Ka duba don ka tabbata. A jaruman dai akwai wanda kwata-kwata baya sa kayan costume, shi da nasa yake amfani.
Babu shi.
Dole sai ya ɗan sirka?
Dole ne. Duk Kannywood babu wanda yake amfani ya ce dole shi sai da iya kayan shi. Babu shi.
Ba a samu.
Ba a samu.
Ko da jarumi shi ya ja fim ɗin daga farko zuwa ƙarshensa, dole sai ya sirka da irin kayayyakin da kuke.
Sosai da sosai. Dole sai ya yi amfani da costume ɗin da za a ba shi ya saka a jikin shi. Ma jinsa ne ai. Saboda akwai kasan ƙasaita wacce idan ka zo kana ganin ka kai, aka baka sutura ka sa a jikinka, a zo a gyara ma ita. Za ka ga wasu lokacin ma za ka ga jarumi ana sa mai kaya ko kuma ana gyara mai kaya. Yana ɗan ba da wayoyi ana mai hoto haka ko ana ɗauka da shi da ma'aikacinsa. Sosai da sosai ana samun irin wannan abubuwan ma.
To SK, Sagir Adamu Galadima wanda aka fi sani da SK. Yanzu idan aka kaddara cewar producer ya zo da sabon fim, amma fim ɗin ya danganci jami'an tsaro. Jami'an tsaro suna da wani uniform nasu na daban da suke sanyawa. Ya ake samar da irin waɗannan suturin da za a bawa 'yan wasan da za su sa, ko su 'yan wasan ne suke samo irin waɗannan suturin da kansu?
Jami'an tsaro.
Bari in riƙe wannan tambayar. Bari mu garzaya sashen labarai, in muka dawo Insha Allah za mu ji amsoshin waɗannan tambayoyi daga gare ka.
Babu damuwa insha Allah.
Masu kallo, kar ku sha'afa, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood daga nan gidan talabijin na mujallar Matashiya. Kuma muna tattaunawa ne da Sagir Adamu Galadima, wanda aka fi sani da SK. Bari mu je mu karɓi waɗannan sako, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda kuke tare da mu, muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood, inda a yau muka karɓi bakuncin Sagir Adamu Galadima, wanda aka fi sani da SK Costume. Za mu ɗora tambayoyinmu a cikin wannan shiri domin ku ji amsoshinsu daga gare shi. Babban bakonmu, kafin zuwa sashen talla mun yi maka tambaya akan fina-finan da suka shafi uniform, musamman 'yan sanda ko sojoji. A matsayinka na wanda yake samar da suturu a shirin fina-finai a masana'antar Kannywood, ya ake a samar da irin waɗannan kayayyaki?
Alhamdulillah, kamar kayan ma'aikata, already akwai wanda zai kasance ma'aikaci ne na gaske. So idan za ka yi aiki, akwai wanda yake da haƙƙin da zai je ya samu wannan shi ma'aikatan kwamitin su cewa zai yi aiki kaza, za a ba shi uniform guda kaza. To kamar ni kuma irin wanda nake bayarwa na ɓangaren ma'aikata, ni ba ni ba da uniform ɗin ma'aikata full. Amma idan ya kasance just your professional, kai ma'aikaci ne babba, ka san manyan ma'aikata ba su sa uniform a jikinsu. Yana kasancewa su matual dress dai wanda zai ƙawatar da mai kallo, sannan kuma duk inda aka kalli abin saƙon zai je.
Na'am.
To ni na fi ƙarfi ina ba da irin wannan sosai da sosai. Amma ma'aikatan da muke amfani da su, muke mu'amala da su na ɓangaren ba da costume, waɗansu idan suka zo za su tafi aiki suna yin handling ɗin kayansu a wajenmu, mu yi musu control ɗin shi. Idan mun tashi daga location ko ina ne za mu je mu kai musu, ko kuma mu kira wasu a waya mu ji suna ina, mu ba wani ya ajiye musu. Amma ba ma tafiya da uniform ɗinsu gidajenmu, sai dai iya namu abin da ya shafe mu.
Hanyoyi ake bi na doka, ba mamaki ma sai kun rubuta a rubuce sannan irin wannan uniform ɗin yake fitowa daga
Wannan gaskiya ne, sai an yi rubutu a kansa.
An sa hannu sannan sai
Yawwa, idan an yi rubutu an sa hannu, Tukunna za a ba da wannan uniform ɗin.
Adadi kaza kuma an gama da sharaɗin za a dawo da su yadda aka ɗauke su.
Sosai da sosai ma.
To wannan kenan akan suturu da ake sawa a shirye-shirye da suka shafi jami'an tsaro. Idan muka karkata da misali shirye-shiryen da ake shiryawa, amma sai a ce akwai wasu sinasinai ko akwai wasu fitowa za a nuna gidan biki, za a nuna ɗakin amarya da ango da sauransu. Sagir, ya ake a samar da irin wayannan kayayyaki? Domin ka lura kayayyaki ne masu tsada na alfarma, ya ake a samar da su?
Eh, gaskiya wannan a kowane lokaci ya danganta da ƙarfin aiki. Akwai waɗanda suka gina gidajensu na gaske, gidaje na alfarma, wanda already idan za ka yi aiki za ka gaya musu duk kwana ɗaya ga abin da za a bayar. Za su baka ɗaki, za su baka gida ma complete gaba ɗaya. Ya kasance idan da iyali a ciki sai a harkaɗa su wani ɗakin daban ko kuma a mai da su sama. Mu ya kasance muna aiki da farfajiyan gidanka da uwar ɗaki, irin falo haka, kitchen, duk dai abin da ya danganci naka ne na gidanka.
Sutura fa.
Sutura ma duk muna ba da ita.
Na'am. Irin wannan na alfarma a ce kamar ga abokanan ango mutum 10 za su sa manyan kaya na alfarma.
Sutura sosai da sosai. Dukansu za mu ba su gaba ɗayansu. Za mu ba su kayayyaki sosai da sosai ma.
Za a samu musu. Okay.
Dan idan yanzu muka zo za mu yi kamar wannan aikin, za ka zo ka haɗa duk irin manyan riguna, shakwara da jamfa, malum-malum haka, kuftani, irin gezina, kowanne irin kaya za mu iya baka su. Idan mun gama aikin wannan fim da shi, mun sallame shi. Ra'ayinmu ne mu sai da shi, ra'ayinmu ne mu ba da kyauta, ra'ayinmu ne mu mu sa a jikinmu.
Daga lokacin da ka tsaya da ƙafarka a matsayin mai samar da sutura a shirye-shirye a masana'antar Kannywood, waɗanne irin nasarori za ka lissafa ka ce ni Sagir idan na kalli waɗannan nasarorin ina alfahari da su kuma ina sake godewa Allah?
Gaskiya ne. Nasarori na same su da yawa. Na farko da harkar costume, na gina gidana, sannan ina da shago nawa na kaina wanda duk wasu kayayyaki da suka danganci harkar fim a nan nake ajiye su. To a duk lokacin da na kalli muhallina ina jin daɗi sosai a cikin raina.
Cewa ta dalili kaza na samar da.
Ina farin ciki sosai da wannan. Kuma ina miƙa wa maigidana godiya sosai da sosai da fatan alkhairi a kan koya min sana'a da yayi. Ina jin daɗi sosai da wannan abun.
Cikin dukkan al'amuran rayuwa idan aka kalli nasara ana kuma fuskantar ƙalubale.
Ah, gaskiya ne.
SK, wani ƙalubale ka fuskanta a wannan harka ta custom da ma masana'antar Kannywood gaba ɗaya?
Gaskiya ne. Na fuskanci ƙalubale da yawa sosai da sosai. Ah, ƙalubale na farko wanda na fara fuskanta a game da harkar costume, maigidana ya koya min sana'a.
Na'am.
So wani time ɗin ma kayan ni ne zan je in samo su a kasuwa. Idan na samo zan zo ayi aiki da shi. Idan aiki ta ɓangaren shi ya zo, to kaya sun yi kyau.
Na'am.
Idan aiki ta ɓangarena ya zo, duk kyan kaya za a ce min kayan bai da kyau. Kawai saboda kada in ci wannan credit ɗin da ake buƙata a ci na fim ɗin da ake yi.
Na'am.
Na samu ƙalubale fiye da yadda ake tunani. Da har ta kai ta kawo muka ɗan samu wani misunderstanding da shi, na tsaya da ƙafata.
To tsakaninka da masu baka aikin da waɗanda suke kake bawa su suturin su saka, akwai wata matsala ko wani ƙalubale da kake fuskanta tsakaninka da su?
Gaskiya a cikin jarumai waɗanda nake bawa kaya, babu jarumin da nake da ƙalubale a kansa. Bani da shi gaskiya. Saboda ko da aiki zan yi, dukansu kowanne muna mu'amala da shi. Ko da aiki bai haɗa ba, mutum zai kira ni idan zai je biki ko kuma zai je wani performing haka ko gidan wasa, zai kira ni ya gaya min cewa zai je guri kaza. In haɗa mai kaya in kai masa, ya sayi kayan, ya bani kuɗaɗe na. In kama hanya ni na tafi.
To SK, gashi kana alfahari da mai gidanka, ya koya ma sana'a, gashi ka tsaya da kafaɗarka har ka lissafo wasu nasarori a cikin rayuwa wanda kake jin daɗi in ka kalle su.
Sosai da sosai. Sosai da sosai.
Kai daga tsayawa ka kai Ka tsaya da ƙafarka a yanzu. Mutane nawa ne a ƙarƙashin ka wanda kake koya musu wannan harka?
Gaskiya at least mutanen da suke a ƙasa na wanda nake mu'amala, tafiya aiki da su na industry, ina da mutum uku waɗanda a kullum ta Allah idan aiki ya shigo ina rarraba musu shi. Zan ba wa wani ya je can ɓangaren, zan ba wa wani ya je can ɓangaren, sannan wani kuma ina tare da shi saboda ni ma kamar yanda lokacin da nake tafiya da maigidana, idan mun je zai shimfiɗa dadduma ya zauna ya huta. To ni ma idan na fita da wani a cikin yarana zan je in zauna ne in ware masa duk kayan da ya kamata ya yi amfani da su, ya je ya ringa bayarwa, ni ma ina kallonsa saboda ya koya shi ma.
Menene babban burinka a masana'antar Kannywood a nan gaba?
Gaskiya ne. Babban burina a masana'antar Kannywood bai wuce na farko zama da mutane lafiya ba. Sannan burin da yake a cikin raina a kowane lokaci, ka san a kwana a tashi 'yan magana suka ce jariri ango ne. To a kowane lokaci ina da target, sannan a cikin zuciyata ma ina sa ran nan ba da daɗewa ba zan fara zama jarumi ni ma. Saboda zan fara acting, ko in ce ina ma yin acting amma ban ba shi ƙarfi ba kamar yadda na ba wa sana'a ta ƙarfi. Amma yanzu da yake na ya tsaya standard da ƙafana, yanzu na ɗan fara yin acting ma kaɗan kaɗan.
To Sagir, kafin mu sallama, daga ƙarshe menene saƙonka?
Saƙona ga abokanan arziki ko kuma mata masu sha'awar shiga cikin industry. Na farko gaskiya industry in baka da godfather ba ta yi. In dai baka da maigida ba za ka cimma duk wata nasara a cikin industry ba. Saboda na farko ba za a ɗauke ka da muhimmanci ba. Na biyu za ka zo kai ta shan wahala ba tare da ka samu komai ba. Na uku sai abin ya zo ya fita a cikin zuciyanka ma baka cimma ko wata nasara ko guda ɗaya a cikin ranka ba. To ni gaskiya kamar saƙon da nake so in aika ga 'yan uwana maza da mata na faɗin duniya baki ɗaya shine a kowane lokaci idan mace tana da sha'awar industry, in kina da iyayen da za su tsaya miki ki zo ki. Idan baki da iyayen da za su tsaya miki, kada ki tunkari harkar industry saboda ana samun ƙalubale da yawa sosai da sosai a cikinta. Sannan maza irin abokanai na ko kuma waɗanda suka fi ni ko kuma irin just waɗanda muke mu'amala na yau da gobe, idan kana son zama jarumi ko kuma kana son tunkarar wani abu da ya danganci harka a cikin industry, gaskiya haƙuri ne kawai a cikin lamarin.
Masana'anta.
Sakamakon duk abin da baka da godfather a guri baya yi.
Sagir yana nufin yanzu ita masana'antar Kannywood, ko da kuɗi kan danno ta, in ba wani mai gida sai a maka kantawaye?
Ai kantawaye ya zama ruwan dare. Ba sai a iya masana'antar industry ake kantawaye ba. A kowane sana'a ko kuma a kowane ɓangare ana yin kantawaye. So amma kantawaye a cikin masana'antar industry gaskiya ya ɗan fi yawa saboda duk wayewarka ko kuma duk mu'amalarka da mutane, duk yanda kake idan ka shigo industry sai ka shigo ma kamar baka ma san komai a cikinta ba. Saboda duk girmanka duk jinka in ka shigo sai ka haɗu da wanda ya fi ka. Already za ka ga harka ce dama ta manyan yara, ta manyan mutane. Duk wanda zai shigo industry ko kuma duk wanda zai tunkaro wannan ɓangaren gaskiya duk kuɗinsa nasara ba ta bin sa.
To Sagir SK, mun gode da gudunmuwar da ka bayar.
Gaskiya ne. To masu sauraron mu a kowane lokaci muna tare da ku, muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin namu mai albarka. Sannan a kowane lokaci muna miƙa wa 'yan uwa da abokanan arziki fatan alkhairi da na nasara. Mai magana na kusa Sagiru Adamu Galadima, SK Costume, Mai Garzali Miko.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Kannywood, inda a yau muka karɓi bakuncin a Sagir Adamu Galadima, wanda aka fi sani da SK Costume. Da shi muka kasance a cikin shirin, kuma kun ji yadda muka tattauna tare da shi. A madadin jagoran wannan tasha baki ɗaya, Abubakar Murtala Ibrahim, wanda da sahalewarsa wannan shiri yake gudana, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon 'yar uwa abokiyar aiki Ruma Sa'u Sha'ibu. Ni Mubarak Hamza Adam nake cewa wassalamu alaikum, ku kasance tare da mu wani makon dan ganin bakon da muke tafa da shi.
Ga dandalin Kannywood shi ma.